Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma cikin masu ruwaito hadisai irin su Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Malik da sauransu sun ruwaito hadisin. Abu Hanifa, Ibn Majah, ma ko tsayawa ne ya ruwaito ne zubo su sai ce rawahul jama'a. Jama'a da yawa sun ruwaito hadisin. Hadisi ne ma'ana ya zo ta ruwaya daban-daban. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: afatul ilm, ma'ana walakantar da ilimi ko tozartar da ilimi, annisiyanu, mantuwa da shi. Yana daga cikin tozartar da ilimi mantuwa da shi. Ka nemi ilimi kuma ka bar shi kamanci. Kaga ina mahaddata masu haddan Qur'ani, masu tozarta ilimi ne ka haddace wuri. Allah rama baya ku zo ka haddace wuri kuma ka bari a wurin nan ya zube, ka tozarta ilimi. Haka duk abin da ka sani kiyaye shi, kakkai wasa da shi. In gane ku? Ya ce wa ida'atuhu, walakanta shi, an tuhaddisa bihi gaira ahli, ka ba da labarin shi ga waɗanda ba ma'abutansa ba. Yana cikin tozarta ilimi ka ba da labarin shi ga waɗanda ba ma'abutansa ba. Masalan, misali guda biyu zan bayar. Misali, yana cikin walakanta ilimi ka je ka samu wanda ba musulmi ba, kana haɗa mai da ake tsarki da ruwa, da ake wankan janaba, da ake kaza. Ɗaya kenan, ka tozarta shi. Ngane wanda ba ma abutansa ba. Sannan kamar da Allah ta'ala yake cewa: fa zakkir in nafa'ati zikra, kai wa'azi inda wa'azi ke amfani. Ngane ku? Ba ka zuwa ka samu mutum saman teburin giya da koyin giya ya sha tatil, ka zo ka ce lokacin wa'azi kake mai. Kaga ba ma abucin sauraro wa'azi ba ne. To shi ne ka je ba da wani labari nan taɓargaza kawai zai. To shi ne wannan misali na biyu. Rawahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, hadisi na huɗu ko, yace: afatu dini salasatun, masu walakantar da addini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce mutane guda uku ne. Mutum uku suke kashe addini, suke walakantar da addinin musulunci. Na farko ya ce faqihun fajir, masani da afajiri. Masani na amma fajiri, yana da ilimin Kur'ani, yana da ilimin addini, amma yana gidan caca ko yana gidan giya ko yana wajen neman mata. Da ana ce sa'arin karaci, ai duk ka gani wai musulmi ne.